أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai magana har kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai ma da wannan magunguna da tsirai da itatuwa domin samun sauƙi a cikin wani al'umma tamu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu. Bayani akan sanyi, ciwon sanyi, infection, toilet infection, abu ne wanda ba za a daina shi ba. Domin cikin kashi 100 a rayuwar da ake a yanzu, tsakanin mata da maza, toilet infection da sanyi kusan shi ne yake ɗaukar kashi 90 cikin 100 ga lalurorin da suke damun al'umma. Da zarar wannan cuta ta riga ta kama ka, to fa idan ba kai hanzari ka kau da ita ba, to kana cikin babban matsala. Duk wata matsala da ake magana a kai, to dole fa sai an kawar da wannan sanyin a jiki sannan a samu duk abin da ake so, kama daga mata har maza baki ɗaya. Shi yasa bincike yake ƙara yiwuwa, tambayoyi suna ƙara zuwa, kuma bincike yana ƙara faɗaɗa. Duk macen da take so ni'ima ta tabbata ko da yaushe ta kasance ciki, to fa lallai ya zama dole ta magance matsalar ciwon infection sanyi. Domin magance wannan matsala ita ce hanya mafi sauƙi kuma ita ce hanya ta farko. Duk wani abu da ya shafi namiji wanda ya zamanto baya iya kataɓus, babban matsala ita ce sanyi, kuma ya zama wajibi a kau da ita. Shi yasa muke ƙara faɗaɗa bincike domin zaƙulo muku duk wasu ababe da za ku amfani da su domin kau da wannan matsala ta sanyi. Mun ba da magungunan sanyi cikin gidan nan bila adadin, to amma kullum ƙara bincike muke ko muna faɗa muku. Wasu ababe za a nema a wannan karan? Ga ababen da za a nema kamar haka. Za a samu hulba, hulba, sai a samu bagaruwa. Wai shi me yasa duk lokacin da za a bada maganin sanyi sai an faɗi mafi yawancin abu biyun nan, bagaruwa da tafarnuwa? To akwai sinadarai masu ɗimbin yawa a cikin bagaruwa. Idan ka samu hulba sai ka samu bagaruwa, sai a samu habbatus sauda. Idan ka samu waɗannan abubuwa sai a haɗa su, a haɗa hulba da bagaruwa guri guda, sai a dafa. Idan ruwan ya sha iska sai ki zauna a ciki. Za ki zauna irin na 'yan mintuna, minti 20. Ina fata an fahimta. Hulba da bagaruwa idan aka haɗa su guri guda sai a dafa. In aka dafa su suka tafasa sai a sauke su. Idan ya sha iska daidai yadda za a iya zama a ciki, za ki zuba ruwan daidai yadda za ki iya zama, sai ki zauna a ciki ki kamar minti 20 a ciki. To za ki mamaki cikin yarda Allah. Bayan kin fito daga cikin wannan ruwan, kin goge jikinki gaba ɗaya, sai a samu man habbatus sauda, sai ki samu auduga kaɗan, sai ki ɗan dangwali wannan man na habbatus sauda, sai ki ɗan yi matsi da shi, sai ki bar shi shi ma ya kai minti kamar 20 haka ko minti 15, sai ki cire. Ki aikata wannan tsawon na sati 2, to insha Allahu za ki ga abin da zai kasance. Wannan shine kaɗan muka samo muku domin ku fara jaraba wannan. Suna nan da dama bila adadin, kuma mun ya kawo muku su kenan insha Allahu. Ga masu dai Buƙatar haɗaɗɗen magani, muna nan muna tutturawa Afirka gaba ɗaya, duk inda kake muna tura magani da nan cikin gida Najeriya. Domin dai samun waraka da kuma dacewa a cikin wannan al'umma, muna roƙon Allah ya karɓa mana. Kar dai a manta da subscribing da sharing kuma da comment. Muna muku fatan alkhairi. Za a iya tuntuɓar mu daga ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 4 domin samun ƙarin bayani. Mun gode, sai mun haɗu a wani makon. Ma'assalam.